Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu ba su dama domin fashin baki da kuma yi ma al'umma bayani akan al'amura waɗanda suka jibanci sha'anin harkar ta yadda gwamnati, siyasa ko kuma al'amura waɗanda suka jibanci rayuwar al'umma. Mu kuma fatan wannan shirin shine ilmantar da mutane da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari suke, ko yadda masu ruwa da tsaki suke kallon al'amura, kila akasin yadda su al'umma suke kallon su. Za mu shiga dai cikin rikita-rikitar siyasa ta jihar Zamfara. Wanga karo za mu fara hira ta farko bayan ayyana canjin shekar tsohon gwamna Abdulaziz Yari da daukacin tawagarsa zuwa jam'iyyar PDP da aka yi yau da safiyar nan a ta bakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Kanal Bala Mande mai ritaya. Ya bayyana cewa Abdulaziz Yari da daukacin magoya bayansa, haɗin gwiwa da su irin Dauda Lawal, Sanata Kabiru Garba Marafa da dukkanin magoya baya sun ɗunguma sun koma jam'iyyar PDP. A duk ɗan adam mai hankali ya san cewa rasa ɗan siyasa mai mabiya irin Abdulaziz, ko ya ce ma ba barazana ba ce ga siyasa, to ga mutum mai hankali wanda ya san me ake kira siyasa kuma wanda ya san cewa al'umma su a siyasa, ya san akwai matsala. To amma su 'yan siyasa, duk da mu ba ita muke yi ba, kila yadda suke kallonta ba haka muke kallonta ba, amma dai mun ga cewa to bari mu jawo 'yan gida gidan siyasar, mu fara da wanda yake tsundum cikin siyasar gwamnati ta jam'iyyar APC, Baba Abu, sanannen ɗan siyasa ne a jihar Zamfara. Mu fara jin shinhiɗa daga bakin shi, wayya suke kallon wannan canjin sheka? Ayya suna kallon ba wata barazana ga siyasar mai girma gwamna da tahiyar APC a jihar Zamfara, rasa tsohon gwamna irin Abdulaziz Yari da distinguished Senator Kabiru Garba Marafa da Dr. Dauda Lawal Dare da ire-iren su ga sunan waɗanda suka riƙa mukamai daban-daban, suna da magoya baya kuma suna da structure ta siyasa. Idan kana bibiyar shafin kafafen sada zumunta na yanar gizo, musamman Facebook, wasu daga cikin mabiyan gwamnati har waƙa suna sakawa ta Allah ya raka taki gona, ma'ana cewa ficewar su Abdulaziz ko a jikinsu. To amma dai siyasa ce, zaka ga kowa da yadda yake kallon al'amari kuma kowa da irin ra'ayin shi. Baba Abu, muna maka barka da shigowa, mutum na farko da za mu fara shinhiɗa da kuma fashin baki akan wannan sabuwar alƙibla da siyasar jihar Zamfara ta ɗauka.
Barka ka dai, Malam Anas.
Suna na Anas Sani an kan zan je akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Kai tsaye za mu fara wannan shirin. Bismillah.
To Baba Abu, gashi yau mun waye gari jam'iyyar PDP ta bayyana karɓar tsohon gwamna Abdulaziz Yari da ɗaukacin tawagarsa zuwa jam'iyyar PDP. Wai me wannan ke nuni ga siyasar ita APC ta jihar Zamfara?
To alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda kai mini wannan tambaya, ni ma na waye safiya na tarar da wannan maganganu na sauyawa tsohon gwamna Abdulaziz Yari zuwa jam'iyyar PDP. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan abu ba sabon abu ba ne ga 'ya'yan siyasa ko kuma 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya.
Canjin sheka.
Mafi canjin sheka daga wata jam'iyya zuwa ta jam'iyya. Mafi akasarin mutane, ko kuma in ce 'yan siyasa, kasan suna yi ne based on interest ɗinsu.
Kuma da inda mahitar da kake
da kuma abin da suka ganin za su samu mahita.
Mahita, na'am.
Don haka ba abun mamaki ba ne don tsohon gwamna Yari ya koma jam'iyyar PDP. Shi a nashi tunani ne, mahita shi ce ka tunani in ya koma can zai yi achieving abin da yake so ya yi achieving. Ga kamar tsayawan shi APC ba zai samu abin da yake so ba. Don
To amma me yake alamtawa ga siyasa, ga tahiyar APC Zamfara, tambaye shi?
To alhakikanin gaskiya, akwai abubuwa da dama.
To, good.
A matsayina wanda aka yi gwagwarmayar siyasa da ni tun lokacin Yarima da Mamuda da shi Abdulaziz har zuwa ga mai girma gwamna Matawalle. Na ga abubuwa da dama waɗanda suke kai da komo a cikin jihar Zamfara. Alhakikanin gaskiya, a nawa gani da kuma hange, akwai wasu 'yan matsaloli koma Abdulaziz, kamar yadda wasu mutane suke ta cewa, suke ta yayata maganganun cewa koma Abdulaziz ba wata matsala ba ce. Ni na san akwai matsala, kuma duk ɗan siyasar jihar Zamfara ya san da haka. Amma wanda bai iya faɗin haka, to mutum ne wanda ke ra'ayin kanshi ya kai, ba don al'umma ya kai ba. Amma mu da ke yin magana ga don al'umma, wai muke lamarin ga don al'umma, mun san akwai matsala, amma akwai kuma yadda za a yi mu magance matsalar in an so.
To yi mana shi hidan matsalolin kai da kake hanguwa.
A ce wannan ya riƙa, in ka dibi president nashi siyasance, ya dai riƙa shugabancin jam'iyya, ya yi dan majalisar tarayya, ya yi tsohon gwamna, kuma tsohon gwamnan ga ya shugabanci ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Shi ya yi convention na farko ya haihi APC a jihar Zamfara. Duk waɗanga alƙaluma ne da za ka aza shi ka jinjina nauyin shi a siyasance. Ka dibi waɗanda a tare da shi, ire-iren su Kabiru Garba Marafa. Kai baka isa ka dibi Sanata Marafa ka kira shi ba ɗan siyasa ba. Ka dibi irin su Dauda Lawal, duk suna nan, amma mutane suna ganin ba wata damuwa.
Malam Anas, alhaƙiƙanin gaskiya, kamar nake ce ma, magana a ce babu damuwa cikin wagga tahiyat, to bata ma taso ba. Duk wanda ka cewa babu damuwa, kamar da ka ji na cewa, mutum ne wanda ba ɗan siyasa ba. Cikin Zamfara muke, Zamfara aka haife mu, mun san abun da Zamfara take cikinta da wajenta, babu abin da bamu sani ba. Kamar da ka ji na ce, baka kallon Abdulaziz Yari, gwamnan da ya shekara 8 yana gwamna a jihar Zamfara, ka ce ba barazana ba ce hicewar shi jam'iyyar APC. Ba ka kallon Sanata Marafa, wanda sanata ne wanda ya kusan shekara 8.
Kuma sananne.
Kuma sananne, ka ce ba barazana ba ce ficewar shi jam'iyyar APC. Su Dauda Lawal da dai sauransu duk ɗan Zamfara ne, kuma an san amfanin su ga jihar Zamfara. Dole suna da magoya baya. To amma wani ya kalla ya ce wai ba barazana ba ce ficewar su, wallahi maganar gaskiya, maganar banza ce. Illa dai kamar yadda ka ji na ce, mu muna da matakan da muka iya ɗauka wanda in aka ba mu dama, ficewar su ba za ta yi wani tasiri a siyasar 2023 ba, insha Allah.
To, yanzu idan kana bibiyar yanar gizo, magoya bayan gwamnati fa su abin da ma suka nuna jin daɗi ne fitar su Abdulaziz. Shin anya kana ganin waɗannan taimakon gwamnati suke yi da gwamna da kuma tafiyar APC?
Kamar yadda ni sha faɗa da kuma irin tunanina da hangen da nake yi, ni na san duk wanda ke faɗin wannan maganar wallahi bai son mai girma gwamna. Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka ji na ce, na yi wannan hira ce don mai girma gwamna ya gani, ya ji abin da nake son gaya mai, kuma duk mukarraban gwamnati su halka in ma bacci suke yi. Magana cewa wai Allah ya raka taki gona, wallahi ba magana ba ce.
Ga siyasa dai.
Ga siyasance wallahi ba magana ba ce. Mu tashi, kurakurai da matsalolin da muke ciki a cikin jam'iyyar mu ta APC
An san su, kowa ya ji ga jiki ne.
Da kuma matsalolin da muke ciki a jihar Zamfara, mu magance ta. Idan muka magance ta, wallahi su Abdulaziz ba su iya zuwa ko ina. Mafi akasari, kamar yadda ce Malam Anas, duk mai aiki ya san wanda ake iya aiki. Ni a nawa nan, in a ce ni ne shugaba, duk wani wanda ka san ni dan hannun dama ta ne ko yaro na ne ko menene, wallahi ba zan bashi wani matsayi ba yan aiki ya taso, ma'ana in yaƙi ya taso. Masu zan duk aje wanda ka san na sani, in ɗauko wanda ka iya in bashi aikin nan. Illa sun an ka samu nasara, to nan ne zan iya jawo duk wanda nika so in taimake su.
Amma yanzu magana shafahi da mai.
Magana yanzu, abinda magana ta gaskiya nika ce ma, dole gwamnati ta farka ta gano su wane ne ka iya tunkara wa'anga mutane. Ai empowering, wallahi Allah ɗaya san abin da ke iya faruwa. Magana ta gaskiya.
Magana ta gaskiya.
Ka fahimci ni na, amma an san masu yi. Kamar ni yanzu misali zan yi magana kamar yanki na nan Gusau. Idan za a kira ni a tambaye ni suwa ka iya tunkaran yaran su Abdulaziz yan Gusau, ni na san su wallahi, kuma na san wanda ka iya maganin su. Amma in ana so
Kuma kila duk da sisar da za su hito ta siyasa
an ma wuce su. Amma wasu da aka tunana a bari, wallahi ba abin da suke iya yi. Kamar da ka ji na ce, ni na sani wallahi kwamishinonin da muke da su, kashi biyu bisa uku mu, wallahi tallahi ba abin da suka iya yi. Mai girma gwamnati.
Akwai wani na ga ya sharhi cewa wallahi kwamishinonin Gusau ila mutum ɗaya cikin su ka iya kawo ruhwatai.
Tsakani
Dan jam'iyya ne, ban san hujjoji ne da alƙalumma ne, amma
Tsakani da Allah, kamar yadda ka ji na cewa Malam Anas, ni dai ina son Matawalle, kuma ni mutum ne wanda in yi alƙawali da mutum zan riƙe alƙawalin nan, ko da ko shi bai da ra'ayin wannan abu na, ni dai zan cika nawa. Babu tunanin ni barin Matawalle gare ni, amma ya zama wajibi gare ni in gaya Matawalle gaskiya. Kamar yadda ka yi magana, tsakanina da Allah, ni na sani kwamishinonin da ake ciki nan wallahi kaɗan ɗaya ka iya kawo ruhunan su. Ni Gusau na sani wallahi, kuma abun da duk ɗan Gusau wallahi sun san da haka.
Kuma su ne a can gindin magani.
To amma ba a iya faɗi wannan magana. Ni kuma ya zama dole gare ni in faɗi wannan magana wallahi, domin gyara nika so. Idan Matawalle ya samu matsala, ni na samu matsala. Idan ya samu nasara, na samu nasara. To don mi ko ni na san gaskiya zan rufe ido saboda wani abu na daban in ki faɗin gaskiya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gaya wa mutum gaskiya ko da ko za ta mai ɗaci, ko da ko zai ce ka tai ka bashi wuri.
Zai yi tunani daga baya ya gano cewa gaskiya ce, gaskiya ka gaya masa. Da ni aka yi lokacin Mamuda. Mun yi lokacin da in muka zo mun ka taro muna haɗin ga gaskiya, ga abin da ya kamata a yi, su masa suna tasowa, kai baba abu mun riga mun wuce da haka. Sai ran zaɓe mun ha gano wallahi ba a yi komi ba.
Subhanallah.
Da guduna da kaihin kafata ni hita anguwata ta samu alheri na aikata, amma wallahi sai da mota 'yan sanda an karaka ni ni bar Gusau. To ina nika fatan wanga abu ta fara faruwa? Don haka ya zama dole gare ni in tsaya gaya ma mai girma gwamna, wallahi mu farka. Duk waɗanda za su zo su gaya mai girma gwamna cewa wai babu matsala, wai ce wasu Abdulaziz jam'iyyar APC zuwa PDP, wallahi ƙarya ne. Don haka ya zama dole mu gyara.
Mu je.
To yanzu idan muka yi bibiya ga kalamanka, shin akwai mafita ta yin sulhu ko lokaci ya ƙure?
Babu wata mafita ta yin sulhu tsakanin mu da su. Illa kamar yadda ka ji na ce a samu waɗanda za su iya tunkara su don muna da su.
Yanzu ke to amma babu magana yin sulhu, sai dai magana a tunkari juna tsakani.
Ba ai magana sulhu ta duk mutum da ya riga canza sheka koma nuri, ai ba magana sulhu.
To amma Baba Abu, Baba Abu, ka sha faɗa cewa fa a ba waɗanda ka iya dama.
Mu ba ma son ai sulhu.
Shi ita gwamnatin nan masu iya yin ba su iya kai ga gwamna da masu riƙe da madahun iko ne an hana, ko dai ba a da sha'awa da su ne?
To wallahi Malam Anas, shine abin da na rasa ganewa har yanzu. Kamar ni ce maka an san masu yi wallahi. Ni nan Gusau, kamar da zan gaya maka. Idan za a gwamnati za ta kira ni ta ce dawa dawa nika tunanin suna iya yin wa'annan abu, dawa dawa abba su yi kuma suna cikin gwamnati, wallahi zan faɗa. Kuma ma na ma sha faɗi haka. Na sha in faɗi in ce wane bai iyawa, wane na iyawa, wane bai iyawa, wane bai iya yana iyawa. To amma har yanzu sai in ga ba ya aiki da abin da na faɗa ba.
Subhanallah.
Ba ina yin abu don kaina ba wallahi. Allah ya san amana da ke tsakanina da mai girma gwamna, ya sai da muka zauna da shi muka yi magana, muka kuma kulla amana. To ina ko ƙoƙarin in yi ƙoƙarin in tabbatar da na sauke wannan amana da tsakani da shi. Shi ya sanadiyar da yasa nake faɗin gaskiya cikin wanga al'amari.
To yanzu ka ɗauki experience na Gusau, akwai masu ra'ayi na cewa fa duka ƙananan hukumomin na in ka ɗauke su kusan irin matsala ɗaya ne. Za ka ga irin jigogin da su 'yan wancan ɓangare suka riƙe suka ci gaba da rayawa a siyasance, ire-iren su Salihu Mai Buhu a yankin Gumi, ire-iren su Ilili Bakura a yankin Bakura, ire-iren su na Bature da su Zannan Bungudu a Bungudu. Ana ganin har yanzu gwamnatin gaba ta gina wasu wanda ka iya matching ɗinsu ba in terms of popularity na siyasa. Shin kana da ra'ayi irin wannan?
To, Malam Anas, kamar yadda zan gaya maka, gaskiya an taimaki mutane. Sai dai waɗanda aka taimaka ba su taimaki mai girma gwamna ba.
Amma kai kana da yaƙini an taimaki
Ni ina da yaƙini mai girma gwamna ya taimaki mutane. Amma waɗanda ya taimaka wallahi ba su taimakon mai girma gwamna.
Subhanallah.
Shi a dalilin da yasa ka ga ba muke samun yanga matsaloli. Misalin da zan baka anan shine, ya kamata a ce tuntuni da tun da ba tun lokuta da dama da suka wuce mun samu irin manya-manyan mutane da a hannun Abdulaziz mun an shike sun dawo gwamnatin ga tawo. Yanzu alal misali, ya kamata a ce irin Salihu Mai Buhu ya daɗe da dawowa wajen mai girma gwamna. Irin su Muttaka Rimi sun daɗe ga dawowa.
Sunan
Tun da yanzu Yarima na misali, in ka lura mutanen ga duk yaren Yarima ne.
Amma Abdulaziz
Me yasa suna nan Abdulaziz, me yasa ba za su dawo ta mu ba? Ya kamata a biɗo su.
Sannan wani siddabaru shi Abdulaziz ya an shike su ga
Ɗaya kenan. Ka gane abin da nake nufi? Kamar yadda ce maka ni dama ce abba a ba masu aiki ba.
To yanzu ba ku iya kai ga gwamna duk sadda kuka so domin tattauna matsaloli irin wayannan?
Ho, muna kaiwa. Amma duk lokacin da za mu faɗi wannan magana, mun san mai girma gwamna yana ansa shawarwari, to amma wasu ƙoƙarin danna maganganun da mun ka faɗa.
Subhanallah.
Saboda wani interest nasu da daban. Malam Anas.
To yanzu a cikin wannan taron da taron manema labarai ko kuma taron masu ruwa da tsaki da jam'iyyar PDP ta yi, mu hango wata ɗaya daga cikin masu baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, Dr. Aslam Kaura. A abin da ya ɗaure mutane kai, shin ita gwamnatin ku gwamnati ce ta ingausa wake da shinkafa? Because mun dai san ita jam'iyyar PDP ta kai a azumin nan kalamanta ta jaddada cewa ita 'yar jam'iyyar PDP ce, kuma ba wanda ya sai cire ta ga mukaminta. To shin muna so mu gani akwai kuna da haɗaka da wasu 'yan PDP ne, ko dai ta raba ƙafa ne, tana PDP kuma tana gwamnatin APC?
To alhaƙiƙanin gaskiya Malam Anas, ba ni ɗaya ba, duk mafi akasarin mutanen Zamfara wannan lamarin na ci musu tuwo a ƙwarya. Ba mu san dalilin da yasa aka yi retaining ɗinta a cikin gwamnati ba.
Kuma tana wata jam'iyya.
Gwamnatin mu ba gwamnatin haɗaka ba ce, ba mu da unity government.
APC ce zalla. Ta yi ikirari ta ce ita har yanzu tana PDP. Ta yi ikirari gabana ta haɗi ta ce ba ta iya rabuwa da Atiku. Ta yi ikirari, ta yi maganganu kala. To don me za ta zauna APC kuma ta zauna da mukamin APC?
To amma wannan naɗa ta bai cire ta ba.
To amma ai mai girma gwamna ya kamata ya gano cewa wannan abu ba bai yi daidai ba. Bai yi daidai ba kuma bai ma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara daidai ba wallahi. Illa dai duk wanda bai yi magana ba, to ina gaya maka dan bai san ta yadda zai yi magana ba. Amma hakikanin gaskiya ni na ji daɗi wa magana da kan mini. Tsakani da Allah wannan al'amari na Asalam, ban san me Asalam take jira ga APC ba.
Eh, to amma tana korar kanta, wanda naɗa ta bai cire ta ba. Baba Abu, nan magana take fa.
Eh, to To lokaci zai yi na lokacin da kanmu mu muna iya korarta wallahi.
Don naɗa ta an kai. A ya zaka kori wanda gwamna ya naɗa?
Saurara ka ji, akwai, saurara ka ji Malam Anas.
To.
Ai akwai wata ƙura da za ta taso.
To.
Wanda ni na san za ta taso wallahi. Idan ta taso wallahi ba mu ganin kowa.
Amma gwamna ɗaya adda damar firing and shutting out.
Amma idan To in muka bada pressure fa?
sani. To can da ba ku ba su bai batta.
Saurara ka ji. A lokacin muna tunanin za ta bari. Ai ka san so da yawa akwai wanda aka jawo wa ga jiki da niyyar da dawo naka. Ka dan bashi lokuta, kana bashi lokuta. To amma yau ya tabbatar mu da yau ni ya tabbatar min da cewa asalan baya da za a yi ta bar PDP.
A to ai ta faɗa.
Shi ne
Ko ka azumin nan program ɗin da muka yi ta faɗa.
Ba na ana duk na wannan ban ɗauke shi ba, yau ne tabbatar.
To yanzu me ya kamata a ce gwamna ya da ita?
Abin da ya kamata a son gwamna wallahi.
Ba ta so ne?
Wallahi ba ta son shi. Tsakani da Allah ba ta son shi, kuma na faɗi kuma na ƙara maimaita ga magana, ba ta son mai girma gwamna kuma ba ta son ci gaban mai girma gwamna kuma ba ta tare da mai girma gwamna.
So don haka kawai gwamna ya yi abin da ya kamata.
Ya gaba da ita.
Mu je Abdul.
To shin idan da za ka haɗu da gwamna, waɗanne shawarwari ne ko matakai kake
Now in summary, in za ka haɗu da shi.
To kamar yadda
Saboda akwai masu ra'ayin cewa gwamnatin nan karkace take tafiya.
To.
Kuma kalaman ka kai ma sun nuna cewa ba fa daidai aka tafiya ba.
A'a, kamar yadda ka ji na ce yan kurakurai ne.
A sha, ai da kure ya shigo ba daidai ake ba kenan.
Nake faɗa. Abin da nake nufi kai Malam Anas, kamar yadda ka ji na ce
Ai Baba Abu, gashin hida da kai, duk mai hankali ya san akwai matsala. Kuma mu yadda din akwai ta.
Excuse me.
To yanzu wa'annan shawarwari za ka ba gwamna kamar yadda Abdul ya tambaya?
Shawarwarin da nake so in ba mai girma gwamna shine a ajiye waɗanda aka tunanin sun ɗauko ba su iya yi, a ɗauko waɗanda ka iya yi a sa su yi aiki.
Amma lokaci bai ƙure ba?
Bai ƙure ba.
Don ka naɗa kwamishina yanzu nan saura wata 6 ko 7 a yi zaɓe, me zai iya canza?
Malam Anas, forget about commissioner.
To misali masu mukamai To suwa kake
Ba magana commissioner ba. Ai sai a ɗauko wani wanda ba commissioner ba ne ya yi abun da da commissioner 10 za su iya yi wallahi.
Ƙwarai.
Ni na san su. Kamar kullum in na tashi misali ni ina magana akan ni nan garin Gusau. Ko ban san kowace local government ba, magana Gusau dole na san Gusau.
adalci na misali. Shine adalci na misali ai.
Malam Anas, an haihe ni yau shekara 46.
Kai an ja ruwa.
Shekara ta 46 garin Gusau. Kuma wallahi ina gaya maka na yi karatu har ina PhD ɗina yanzu. Wallahi ban taɓa wata guda ba Gusau ba. Don rayuwa ta ban taɓa wata guda ba Gusau ba. Don haka ya kamata a ce na san Gusau in and out ɗinta. Don haka ina kira ga mai girma gwamna a ajiye wa'annan da aka tunana an ba su dama.
Don ba su iya.
Don ba su iya wallahi. A ɗauko mutane, ni yau gwamna in zai kira ne ce Baba Abu da wa da aka ganin Gusau in aka sa su zai yi.
Nika buƙata Gusau.
Duk in na gaya mai girma gwamna suna imani da Allah duk mutanen Gusau za su ɗauka su yi cappa cewa wallahi Baba Abu ka faɗi gaskiya.
To shi gwamna bai san su bane? Tunda ai ya daɗe cikin siyasar Zamfara. Da shi an ka fara ta.
Abin da nake Ka san yadda rayuwa take. Duk a yi ma mai girma gwamna adalci.
To.
Amma mai girma gwamna adalci, domin abin da saka ji na ce amma mai girma gwamna adalci, in ka lura gwamna ba idanu gare ba na kallon ko ina ko ina.
Ya amma an ce ya kowa idanu.
Saurara ka ji.
Ga ka'ida.
Mutane ne ka faɗin haka nan. A yanzu in ka liba ko sahabbai da Allah ya yi tare waɗanda muna ka ganin mahi akasan sun zauna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai ana haɗa su da wasu mutanen da suka iya ba su shawarwari na gari.
A ƙwarai ko har ka
Kuma ana kawo waɗanda za ka ga suna ba da shawarwari don ra'ayin kansu.
Kuma Majalisa ta shura shawara ake ɗauka.
To ka gane abin da nake nufi ko? Don haka ni ko ban yi magana ko ina ba, ina magana garin Gusau. Tsakani da Allah mai girma gwamna akwai matsala garin Gusau.
Kuma in ta ɗore haka a Gusau, Gusau dai.
Wallahi Wallahi akwai matsala.
To yanzu daga ƙarshe kamin mu rufe hirar nan, idan kana bibiyar shahin yanar gizo again kwana 3 zuwa, akwai bidiyo na gwamna da suka yanko inda gwamna ya faɗa da bakin shi cewa ya yi tsari na soma ciyarwa a runhuna kusan duk waɗanda muke da su, duk runhun da muke da ita a jihar Zamfara da masallatai.
Amma mutane har yanzu suna jefa tambaya cewa wai me yasa duk lokacin da gwamnati za ta yi kirarin za ta yi abu, za ka ga abun yakan ƙare ya koma kamar labari shahushi ne.
To gaskiya ya fahimta ta, Malam Anas, ni ban ga haka nan ba. Magana ta ƙasa.
A to yanzu mu ɗauki matsalar ce wannan an fara.
Eh, gaskiya an fara.
A ina?
Yanzu ni
Mutanen Gusau na jin ka inda kake, faɗa mana cibiyoyin da ake ciyarwa a cikin Gusau.
Kamar yadda ka ji na ce ni mazaɓata ta Samaru. Runhwata ta Samaru. Alhaƙiƙanin gaskiya ko ina ba a fara ba. Kamar yadda ka ji na ce na fara, na ɗauko shin hida faɗin gaskiya ce nake faɗi.
Shi muke magana.
To kamar yadda ka ji na ce
Ai mun ga sukar ta yi yawa, kai dan gwamnati ne, shi yasa mun ka jefa.
To runhwata ta Samaru ni na tabbatar da an fara.
Kuma ciyarwar gwamnati.
Kuma ciyarwar gwamnati ni na tabbatar an fara.
Masallacin ku na Samaru fa?
Ai shine nan inda masallacin mu na Samaru nan ne runhwar Samaru take. To kaga ko ba komi ni na san runhwata.
To yaushe an ka fara?
Gaskiya ina mai tabbatar maka mun fara kwana 3 da sun ka wuce.
Azumi yana 12 kenan.
Eh, mun fara gaskiya.
To yanzu daga ƙarshe me kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar APC da masu yi ma gwamna fata alheri da waɗanda a daidai ɗin da waɗanda ake ganin ma sun kasa yin abin da ya kamata?
To kira na anan ita ce, na farko dai mu riƙe amana da mai girma gwamna ya bamu. Domin mutanen ga kamar da kazina ce hwaɗa ne za a yi kamar za mu yi hwaɗa da aljannu wallahi.
Subhanallah.
Magana ta gaskiya, hwaɗa ne za mu yi da su Abdulaziz kamar za mu yi hwaɗa da aljannu.
Saboda ai mun ga yadda kun ka sha bakura da gwamnati da duk apparatus na gwamnati, amma ka dai jini biri jini.
A'a, ba mu sha wahala abu. A'a, ba Malam Anas, muna tare da kai.
To Mu je.
Amma dai kamar yadda ka ji na ce hwaɗa da su Abdulaziz kamar hwaɗa ne da aljannu wallahi. Don haka ina kira ga mai girma gwamna da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara mu tashi tsaye. Wanda ba su shiri da al'ummarsu su je su shirya da al'ummarsu.
Wanda ba su alheri su
Waɗanda ba su taimakon al'ummarsu su je su taimaki al'ummarsu. Waɗanda wayoyinsu suke kashe, ko da duke da yake naji mai girma gwamna ya bada umarnin duk wani mai mukami ya bar waya ta buɗe.
To an buɗe.
A an buɗe. Dan ina dan contact da wasu, ina dan samun labarin cewa an buɗe. To in ma ba a buɗe ba, a buɗe yanzu dai gaba ɗaya. Lokaci yayi. Ita sali time da ya kamata mu tashi mu holka. Mu hita batun maganganun mutane wai ba matsala. Mu tashi tsaye. Mu nuna mu mai girma gwamna soyayya da ƙaunar da ya nuna muna, mu mai da biki. Domin wanga lokaci ne na mai da biki, sannan shi ma ya buɗe kunnuwa ne kuma ya buɗe ƙofa ya saurare mu.
Kuma a saki taska ta alheri.
Masha Allah.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da Baba Abu, muna godiya. Na tabbata kalamanka baƙar gaskiya ce, amma waɗanda ba su nihin alheri ga gwamnatin kila za su kalle shi karkace. Amma dai
Malam Anas, na dan mance ban gaya ma ba.
To.
Kamar yadda ka ji na faɗa, Allah ya sani a iya fahimta ta, a iya soyayyar da nake ma mai girma gwamna, gaskiya ce tsagarar ta gayi. Wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da nake tare da su za su ji daɗi. Wasu kuma wannan maganganun da na faɗa za su ba su wasu manufa. Ba za su ji daɗin ta ba. Don haka na san za a yi ta maganganu a kai.
Ƙwarai ku.
Amma ban damu da duk maganar da wani zai faɗi ba, in dai zan faɗa ma wanda nake so gaskiya ya aiki da ita.
In yayi fine, in bai ba ka sauke nauyin.
Amma na san haka za a samu waɗanda za su tunanin za su ta suka game da maganganun da
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan shiri a madadin shi babban bakon namu da abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma.